Tsari idan za mu shirya yadda za a yi makarantun allo su samu tsari ta yadda za a yi karatu na fi sabilillahi, a haddace Qur'ani kyakkyawa hadda ta yadda ba sai an je an yi bara ba. Wannan in za mu wannan tsarin yana da kyau. Wannan kuma iyaye ne ya kamata su gane cewa lokaci ya wuce na da zaka zo ka kawo yara guda 20 ka kawo wajen malami, wai ka kawo masa kayan masa gata, ka bashi almajirai, ka yi tafiyar ka, cin su, shan su, wurin kwanan su, rashin lafiyar su, duk yana wuyan malam kenan. Kaga ai ba zai iya ba, dole sai sun tafi bara. To wajen tafiya bara za su je gidan karuwai, wajen tafiya bara za su je wurare waɗanda ba su dace ba, wajen tafiya bara za su game da irin area boys ɗin nan, duk su lalace a irin wannan yanayin wajen neman abinci. Musamman a yanzu in an kwatanta da yadda abin yake shekaru 20 da suka wuce da yadda yake yanzu, abin ya lalace. To amma idan iyaye suka ji cewa yadda zan kawo yara guda biyu in ce malam ga 'ya'yana ina son su haddace Qur'ani, to lalle ne ya kasance na biyo su da abincinsu, ga buhun masara, ga buhun shinkafa, ga buhun sukari, ga kwalin omo, ga sabulun wanki, ga kaza, ga kaza, ga kaza. In ya kare ko malam ya sake rubuta mun takarda in sake aiko da wani. To idan aka yi wannan sai a yi karatu na fi sabilillah, karatu mai kyau mai tsafta, kuma yara din su zanto managarta na gari. Amma irin yanayin da muke a cikin yanzu, al'amura sun lalace sun kai wata matuƙa da suna buƙatar shigar jama'a. Tsarin ba wai ta za a rushe makarantun allo lokacin su ya wuce ba, a'a, a tsara su, a tallafa musu. Kuɗi da ake karɓa daga local na local government a duk wata da za a karɓo kaso daga gwamnatin tarayya, ba na local government din ba ne ba, a ciki ba malamin allo, a ciki babu almajirai, ba suna da kaso a ciki ba? Me local government ta tsara musu? Kuɗi da ake karɓa na state a ministry na education da za a ware idan an yi budget na rayar da ilimi, wannan ba ilimi ba ne ba? Me aka ware musu? Me za a taimaka musu? Ba fa san musu za a yi ba, kasan su za a ba su. Da akwai bambanci tsakanin kasan mun da kuma ka bani kaso na cikakke. To ya kamata duk mu gane wannan. Sannan mawadata da suke da kuɗi suke kashewa kan wani abu daban wanda ba wannan ba. Yanzu mutum sai kasa siyar da yara 100 a shekara. Wani zai iya siyar da yara 100 ba tare da ya ji komai ba, wani zai ciyar da 10, wani zai ciyar da 5 ba tare da ya ji komai ba, kuma yaran su sami ilimi kuma su zama manya na gari. Amma sai mutum ya kashe kuɗin kan wani abin da ba mai amfani bai ƙyale irin wannan. Hanyoyin kashe kuɗi na alkhairi ne muka jahilce su ko kuma mun san su amma ba ma so mu bi su don ba su dace da son zuciyarmu ba.